Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa, kuma a ƙarƙashin babin nan tunani da inganci, wato babi na 8 kenan. Har ila yau kuma akan ƙaramin babin, wato tuna ƙwaƙwalwa. Mun tsaya daidai inda marubucin yake cewa a ƙarshe kada ka ringa cewa zan yi ƙoƙarin tuna ko ina fatan zan tuna. Ka ce kawai zan tuna. Da muka dakata za mu ci gaba. Ya ce ta wannan ƙwaƙwaran tunani cike da niyya tabbatacciya ne kaɗai za ka iya sarrafa ƙwaƙwalwarka yadda kake so. Tamkar mai son hadda ne, tunda taswirar shafin da salon rubutun makamai ne a filin hadda. Idan aka san ka da riƙe abubuwa, wato rashin mantuwa, take za a da al'amuranka a kuma baka dama wadda ta dace. Idan an san ba za ka manta ba, to ko ba za a yi maka wasa ba, ba kuma za a guje ka ba. Amma idan aka san ka da mantuwa, to ka gama yawo. Ba wanda zai ɗora rayuwarsa da sauran al'amuransa a hannunka don manta za ka yi. Sannan abin da duniya take ciki shine na 7. Sigar mutum da karɓarsa ga jama'a ko kuma nasu iya zaman da jama'a suna da dangantaka da irin abubuwan da ya sani da kuma waɗanda ya shiga cikinsu a wasu wurare daban-daban, ba ƙauyensu ko unguwarsu ko garinsu kaɗai ba. Mukan haɗu da mutane da yawa waɗanda kidahumancinsu da jahilcinsu akan yadda sauran ƙasarsu ko duniya take ciki sukan ɓata al'amuransu su mayar da su baya a ma'auninmu. Rashin sanin abin da duniya take ciki kan dakushe ilimi, ya kulle maka damar fahimtar wasu abubuwa da za su iya taimakonka da sana'arka. Idan ka tafi haka, sai ka yi ta fankama cikin jahilcin rayuwa da abubuwan da suke da muhimmanci a gare ka. Ko kai malami ne ko ɗan kasuwa ne ko kai mai mulki ne ko ma'aikaci ne, zurfin fahimta yadda duniya take ciki abu ne muhimmi ƙwarai da gaske. Misali, malami wanda yake ƙoƙarin bayanin wata aya ko wani tarihi akan mulukin Rome, amma fa bai ma san inda Rome ɗin take a taswirar duniya ba, bai kuma san abin da take ciki a da ko yanzu ba. Ba shakka bayaninsa ba zai ƙayatar ba, domin shi kansa bai san abin da yake zance a kai ba. Amma malamin da ya san wani abu dangane da inda take da abin da ya faru ko yake kuma faruwa cikinta a tarihi da kuma a yau, zai iya yin bayani yadda masu sauraronsa za su ƙayatu, har ma ya iya kwatanta lokutan ayar da kuma lokutan wannan zamani, ya fidda tafsiri tabbatacce. Rome ta Turai kenan. To ɗauki ayoyin kimiyya ko na mulki ko wata matsala daban, kamar dai malamin da yake son bayanin wata aya ko muhawara akan ninkayar duniyoyi a sararin samaniya, amma ko kaɗan bai karanci ko saurari wani abu daga fannonin wannan ilimi ba. To ba da za a yi bayani akan abin da bai sani ba. Wasu suna son su nuna sani, amma ko abin da ke faruwa a garinsu ba sani ba. Daga san burga sai su zama masu kuskure da jin kunya a maganarsu, ko ma su ƙara ɓatar da wasu. Ɗan kasuwar da ya san Japan ko China da tarihinsu da al'adunsu da yadda abubuwa suke tafiya a can a yau, ba shakka zai iya harkar kasuwanci da su, su kuma ƙayatu wajen iliminsa na al'amuran rayuwa irin tasu. Ko a Hausa mukan ce wanda ya san ka shi ya damu da kai, haka shi zai ci riba hulɗa da kai. Mai mulkin da ya tunkari al'amuran wata ƙasa wadda bai san abin da take ciki ba, ba yadda za ya samu cikakkiyar nasara cikin hulɗarsa da wannan ƙasar. Ko da a hira ne sarki ya nuna ya san wani abu daga al'amuran ƙasar da tarihinta, kuma ya san abin da ake magana a kai, ya san abin da ke faruwa a wasu wurare, ba shakka wannan sarki mai iya ƙayatar da abokan maganarsa ne, balle a ce baƙinsa ne daga can. Wannan ilimi nasa ba ƙaramar kadara ba ce tare da shi da ƙasarsa a wuraren da suka dace. Wanda ya san abin da duniya take ciki ya kuma nemi ilimin abubuwa daban-daban, zai tarar cewa duk waɗannan abubuwa ashe makamai ne da zai iya amfani da su ya fidda kansa daga ƙangin kaɗaita da jin kunya. Sanin ƙasashen Bosnia da Chechnya, Kosovo da Albania da Macedonia, Afghanistan da Pakistan da Iraq da Palestino, tarihinsu da abubuwan da ke faruwa yanzu da dalilansu. Sanin tarihin ƙasashen gabas ta tsakiya da ƙasashen kewayenka da al'amuransu, kai hatta fahimtar saurin ƙabilu da al'adunsu a ƙasar ku, duk ilimi ne mai ɗimbin yawa mai kuma amfani. Ita kanta hirar duniya da abin da take ciki a bar ƙayatarwa ce, a bar wasa ƙwaƙwalwa ce tsakanin abokai, a bar hana zaman banza ce. Ba asara da takaici irin abokanka suna hirar da baka fahimta ba, alhali kuwa kana da damar kai ma ka sani, amma ba kula ba. Haka ba asarar rayuwa irin ta mutumin da yake da damar kewaye garuruwa ko ma ƙasashen duniya, amma bai je ba, yana kuma da hali. Yawon duniya da manufa ba ƙaramin ilimi ba ne, lalle mutane masu hali su tashi su je. Sana abin da duniya take ciki da kewayenta in akwai hali sukan buɗe sabbin ƙofofin alheri iri-iri.
Sukan kuma ba da wadatar zucin cewar an karanta ko an ji wasu daga cikin guraren da Allah Subhanahu Wata'ala ya samar a doron wannan duniya tamu. Ganin yadda 'yan adam suka bambanta launi-launi, harsuna iri-iri, mutane kima-kima, al'adu da addinai birjik, ba ƙaramar riba ba ce a rayuwar mutum. Wanda ya ɗamara da ilimin sanin abin da duniya ke ciki, ya yi ɗamara mai ƙarfi, kuma nasarar rayuwa ba za ta butulce shi ba, domin ya kiwata tunaninsa da ilimi mai amfanin gaske wanda zai amfane shi ta kowane juyi. Yawon duniya mafarki ne, a tafi a dawo, in ji Alhaji Mamman Shata. Na takwas, faɗar gaskiya ba tsoro. Allah Subhanahu Wata'ala shine gaskiya, haka muhimmancin ta yake. Gaskiya ɗaya take a koda yaushe, kuma wanda yake faɗinta saboda Allah a wuraren da suka dace, to kada ya ji tsoron komai. Tunda ita gaskiya ɗaya ce, to ku ashe duk sa'in da ka maimaita ta ba za ta canja ba. Amma ƙarya fa, duk lokacin da ka maimaita ta sai ta canja, kuma sai an fahimci karkacewar maganar da kake yi, ko ba daɗe ko ba jima. Marigayi Sa'adu Zungur yana waƙe na cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. Hikimar wannan baiti ya bayyana komai. Idan ka faɗi gaskiya yau, ba ka da abin da za ka tuna gobe. Kullum ita kaɗai ce a mahallinta, ba wani abu sai ita. Duk lalacewar jama'a suna ba gaskiya daraja, faɗarta da aikata ta. Haka kuma sukan ƙyamu maƙaryaci duk lalacewarsu. Da zarar mutane sun fahimci halayenka, to haka za su ɗauke ka tare da aƙidunka. Ko da yake maƙaryaci ya fi saurin burgiya da karɓuwa, amma kuma saboda ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, burga wannan maƙaryacin ba za ta yi ƙarko ba. Mai son kafa gaskiya a al'umma da kuma yawan faɗarta duk inda ta dace a faɗe ta, yakan yi wahalar karɓuwa saboda marasa santa a cikin al'umma yawanci su ne masu gudanar da al'amuran al'ummar. Amma da zarar an fahimce shi sosai, to kuma yawancin jama'a gunsa za su koma, ko da ba da gangar jikinsu ba, to da ruhinsu da kuma girmama wasu. Mun dai gamsu da sanin cewar shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaskiya ya kafa sunansa da kuma ita ya kafa addinin Allah Subhanahu Wata'ala. Da an taɓa shaidarsa da ƙarya ko da guda ɗaya ce, da addinin bai karɓu ba, balle ya ƙure tsawon lokaci. Da sai kafiran su ce, haba, wa zai saurari maƙaryaci? Wannan ma aya ce wadda ta cancanci a nazarinta da tunani mai zurfi. Mai faɗar gaskiya ya kuma aikata ta ba zai yi asara ba, domin yawancin asara takan haihu ne daga tsari na ƙarya ko na cuta. Al'umma wadda ta ɗau gaskiya tamkar dukiyarta ba a sata balle fashi da makami. Shugabannin da suka sa gaskiya a gabansu, to ita ce za ta zama makarin dukkanin sharrin 'yan adawarsu ko da bayan mulkinsu. Gaskiya tana da 'ya'ya da yawa, kuma duk na alheri. Adalci misali ɗaya yake gare ta, domin in ba ita ba shi. Haka alheri shi kansa, ba yadda za a yi mai kwatanta gaskiya ya taɓe ko mai talaucinsa, domin ita take gamsar da ruhi, ta horo iska mai ni'ima mai kuma bunƙasa wadatar zuci. Gaskiya ta fi kwabon ji masu iya magana, domin ita kishiyar kuɗi ba ta ƙarewa, ba ta jawo masifu da rigima. Hasali ma ita ce maganin su duka, ba abin da ya fi ta haske. Duk kuɗin maƙaryaci, talaka mai gaskiya ya fi shi. Ba zuciyar da za ta shiga duhu in ta yi riga da ita. Da zarar an fahimci kai mai ita ne, to nasara tuni ta zama taka, domin kai ne abokin hulɗa. Sai na tara, tunanin fafutuka da gyara sana'a. Farin tunani shine wanda yake wanke zuciyar mutum daga duk wasu abubuwa munana, ya kuma cetar da ita daga halin gazawa. Ba illa ga mutum irin yin tunanin gazawa ko kuma ya ringa yin zaton wata illa tare da shi ba tare da cikakken nazari ba. Sai ka ji mai niyyar tafiya yana cewa abin da ma jirgin latti zai yi, ko ƙarshen ta ma a yi ruwa, ko wataƙila ma tafiyar banza zan yi. Wani lokaci sai ka ji ɗan kasuwa yana cewa in an kawo kayan ma faɗuwa za a yi. Ko ka ji mai neman aiki yana cewa da kyar zan samu aikin nan, ko wannan aikin ya fi ƙarfi na, ba zan iya ba. Ko ka ji mai sana'a yana cewa wallahi na tsani wannan sana'ar, kuma ya ringa jin kunya ana danganta shi da ita. Dukkaninsu kai can su. Yawancin waɗanda ba sa zaton nasara tun kafin su taɓuka, to ba a samun ta ko sun taɓuka. Irin waɗannan mutane ne baƙin tunaninsu yake sa su ta kurakurai saboda raunin zuci, har sai asarar ta wanzu kamar da yadda suka ayyana ta tun farko. Dama ita suke zato, to kuwa ita za su tarar. Ko da nasara ta same su a wannan ɗawainiya tasu, ba za ta yi ƙarko ba, domin ba za su riƙe martabar da hannaye biyu ba a dangantakar tunani da halayya. Idan ka nemi larura sai ta zo maka. Idan ka ayyana zazzaɓi sai ka ji shi. Idan ka tsoraci mutum sai a azabta ka.
Idan ka nemi bacci sai ya kama ka. Idan gabanka ya faɗi, an gama da kai. Kada ka yarda tunanin gazawa ya samu gurbin da zai zauna ya saƙa sa zuciyarka. Ko menene ƙasƙancin sana'arka idanun wasu, lalle ne ka ɗauke ta da ƙarfi da muhimmanci, domin ita ce sana'arka. Idan ka girmama ta, ita ma wataran za ta girmama ka. Idan ko baka son ta ko baka jin daɗinta, to can za ta maza. Lalle ne ka zamto mai jin daɗin abin da ka sa a gaba da sana'arka. Mai yiwuwa ne ka daɗe kana ta tunanin cewa rayuwa bata kyauta maka ba. To tashi ka tunkare ta. Ɗauki makomarka a hannunka. Idan duniya ta tunkuɗa ka, kai ma tunkuɗo ta, har sai ta baka wuri. Jin cewar wani ya fi ka abin da ka iya shi ke sawa ya barka a baya. Tunanin damuwa da ya zan yi hasaru ne manya. Kada ka yarda su ci agararka su yanke hanzarinka ta wajen dakusar da zuciyarka da cin ƙarfin fafutukarka. Lalle ne duk mai son tunkara wahalhalun al'amuransa da niyyar samun nasara ya auna su sosai kuma yi tunani mai zurfi a kansu. Sannan ya tsara dabarun kuɓuce masu ta hanyoyin da za su inganta sigarsa da mutuncinsa, sannan kuma ya tunkare su gaba gaɗi. Kada mutum ya yarda shi banza ne dan an faɗa masa ko an nuna masa haka. Kada ka sake cewa ba yadda zan yi, muddin a zuciyarka ka san ba haka ba ne. Takaicin da ba zai gyaru ba kamar rasuwar masoyi ko wata keɓaɓɓa asara ko cutar ajali. Su ne ake yin haƙuri a dangana don imani ya ƙarfafa, zuciya kuma ta ƙudiri niyyar ci gaba da rayuwa tare da taimakon Allah. Lalle ka zama gwarzo a filin daganka. Al'ada ce mai kyau mutum ya nazari akan waɗanda yake ganin sun yi nasara cikin rayuwarsu, in dai ta dace da burinsa da kuma tsarinsa. Ka fahimci ya suka yi, me suke da shi wanda baka da shi, dama can suna da abin ko kuwa ya aka suka samu, kai kuma ya za ka yi? Kwaikwayon wanda ya ci nasara ba aibi ba ne, yi masa hasada ne aibi. Mai hasada ko a cikin asara yake kane kane a koda yaushe. Idan kana neman shawara, je ka ga wanda ya samu nasara a fannin burinka. Nemi direba ya koya maka tuƙi. Da ka fara fafutuka da addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya tallafa maka, kuma ka daure baka karya ba, kuma ka sa nasara da ƙwazo a zuciyarka, to ko nasara tana tare da kai. An ce mai nema yana tare da samu, amma an jarumi ne. A rayuwa mutane suna ganin abubuwa iri-iri, wasu su gamsar da su, wasu kuma su nadamar da su. Amma yawancin fassarar nasara ana yin ta ne da son kai ba tare da zurfin tunani a kanta ba. Wasu sukan kafa ma'aunin nasara yadda suke santa ba tare da yin la'akari da abin da yake mai yiwuwa ba ne a halin da ake ciki. Sai su kikkiɓo buri ba azanci ba awo. In sun kasa samun nasara su fara ƙorafi. Da sun yi tunani, da sun fahimci laifukansu, da kuma sun binciki burinsu da niyyar gyara shi. Lalle ne masu tunanin laifukansu ne suka jawo wahalinsu ko asararsu. Su tsarkakar da zuciyarsu, su daure su nemi gafara daga waɗanda suka yi wa laifin ba tare da nokiya ba. Tunanin laifi, musamman ma wanda ka aikata wani baka nemi gafara ba, yakan hana ka sakat, ya sa ka ringa gudun mutane, ka kuma kasa neman shawara da taimako akan harkokinka. Managarci ne ke neman gafara. Idan ka nemi gafara daga mutum ko bai maka ba, ka ci riba tunda ka yi abin da ya kamata, kuma hankalinka ya kwanta. Allah subhanahu wata'ala kuma shine alƙali tabbatacce a muhimmiyar rana. Kada mutum ya ringa cewa mu dama matalauta ne, ko iyayena talaka ne, ta ina zan azurta? Wai shin baka ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa shine mai fidda mai rai daga matacce ba? 'Ya'yan matalauta nawa ne suka kuɗance a gabanka? 'Ya'yan jahilai nawa ne suka zama shehunne a idanunka? 'Ya'yan talaka nawa ne suka zama sarakuna, ministoci har da shugabannin ƙasa a zamaninka? Duk waɗannan masu rai ne daga matattu, amma ba haka siddan ba. Kai ma tashi tsaye ka ga ikon Allah subhanahu wataala. Ba abin da ba za ka iya zama ba in dai abin ya dace da kai kuma ka neme shi ta hanyoyin da suka dace. Lalle duk mai son nasara a rayuwarsa to ya guje wa macewa daga rayuwar tasa ta hanyar tashi tsaye da yin gini akan alheri da baiwoyin da Allah subhanahu wataala ya samar tare da shi. Ba wanda Allah ya halitta ba tare da ya bashi makami da damar inganta kansa ba. Idan ka ƙi fahimtar makaminka, wato wata baiwa da Allah ya maka, ko ka fahimce ta amma ka ƙi amfani da ita, to ko ba daɗe ko ba jima sai ka shiga wahala. In dama ba a cikinta kake tuni ba. Kai can wanda ya san zai iya yin wani abu na halal domin ya ci da kansa gaba, amma ya ƙi don jin kunya, lalaci ko wani dalili mara ƙarfi daban. Kai za ka wahala kuma kai ne za ka zargi kanka da aibinka. Ka sarrafa baiwar da Allah subhanahu wataala ya maka wajen inganta kanka, ka kuma taimaka wasu duk sa'in da dama ta samu.
Da mulki da dukiya da ƙwaƙwalwa mai kaifi da iya waƙa da iya magana da ƙarfin jiki, iya noma, iya ƙirƙiro labarai, gudu, iya bal, iya tallaban dariya, iya saƙa ko jima ko ƙira ko ɗinki, iya girki, kai ko mecece baiwa da Allah subhanahu wataala ya maka. Idan ba kai amfani da ita ba ka inganta rayuwarka, to ka yi babba asara. Wani daga dako yake arziki har ya sai manyan motocin sufuri don ya fahimci cewar Allah subhanahu wataala ya masa baiwa da ƙarfin jikinsa. Sai ka ga gyartai ya fara sayar da ƙwarya domin bai raina iya ɗinke ta ba. Wata ran sai kantin kwanuka. Sai ka ga tela ya kafa masana'antar ɗinki don bai raina sana'arsa ba. Da wasu mawaƙan mu ba ɗaya suke yi ba, da yanzu suna cikin manyan masu kuɗinmu. Da wasu masu iya girki a cikinmu ba daudu suke ba, da yanzu su ne masu gudanar da manyan gidajen abincinmu. Da masu iya magana a cikinmu ba roƙo ko sharri suke ba, da yanzu su ne sha'awar kunnuwanmu. Da wasu masu kuɗi a cikinmu ba almubazzaranci suke ba, da yanzu ba wanda ya fi su. Da masaƙanmu da maƙeranmu da majemanmu ba su raina sana'unsu ba, da yanzu kayansu muke sawa. Da kowa ya ɗau sana'arsa da mutunci kuma kowa ya girmama sana'a wani, da yanzu ba haka ba. Baƙaƙen tunani da ke sa a raina sana'a ko a watsar da ita jin cewa ita wulaƙantacciya ce, suke sa mu koma baya. Masu sana'a su lalace, al'umma ta lalace a hankali har sai waɗannan sana'un su ɓace mana, ko wasu can su ɗauke su su adana su su kuma ci ribar su, muna zaune muna kallo. Sai ka ji wani wawa wanda yake neman aikin yi amma yana ƙyamar sana'a wani. Sai ka ji ya ce ai wani mahauci ne ko ai gyatte ne. Ya manta in ba su yawancinmu ba za mu ci nama ba, ba kuma za mu iya sayan sabuwar ƙwarya duk sa'in da tamu ta fashe ba. Irin wannan hassada da rashin hankali ba ƙananan illoli suke mana a cikin wannan al'umma tamu ba. Amma kyautata sana'o'i da alfahari da su tare da binciken bayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya wa mutum da kuma amfani da su cikin hikima da alfahari da hazaƙa su ne dangin fararen tunani masu kawo maslaha da arziki a cikin al'umma. Dagewa da sarrafa rayuwa da duk baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya bayar ta hanyar kirki su ne a'ala, kuma su ne shukar da za ta tsirar da furannin nasara ga wanda ya gane. Duk wanda ya girmama sana'arsa da ta wasu ya kuma yi fafutuka a kanta, to a hankali zai ga sakamakonsa na alheri da gamsuwa da kai. Wannan shine mai nasara. Sai na 10, kora hasada a tunani. Son kai da ganin ƙyashi mugayen abubuwa ne, kuma sukan dakusar da arziki ta wajen haifar da hasada. Jin ba wanda ya dace sai kai, ko jin nasarar wasu asarar ka ce, ko asarar wasu ita ce ribarka ko nasararka, ba munin da ya fi su. Mai irin waɗannan tunani shine mai hasada, wanda in dama ta samu sai ka ji ta a bakinsa da ayyukansa. Irin wannan mahasadi shine la'ananne, wanda zai tarar da nadama a rayuwarsa ko ba daɗe ko ba jima. Idan kai mai wannan hali ne, to wanke kanka nan da nan, ka fara ɗaura niyyar taimakon wani. Ko ya ka ringa tuna kanka cewar hasadar muguwar ɗabi'a ce. Da ka ji ka fara tunaninta akan wani ko wasu, maza ka tsaye da wannan tunanin, ka tuba ka bawa Allah subhanahu wata'ala al'amuransa. Aikin alheri daidai ƙarfinka ba ƙaramar nasara ba ce a tare da kai, domin zai sa ka ji a ranka kai mutumin kirki ne, ka kuma ji cewar kana kusa da Allah. Aikin sharri kuwa shi zai sa ka ji lalle kai mutumin banza ne, wanda ya nesa da Allah subhanahu wata'ala. Ba mai azabta kansa irin wanda ya san shi mutumin banza ne, ba sai an faɗa masa ba. Wannan ya matuƙa asara. Duk mai hasada yana cikin su, kuma ya sani kullum ransa ɓaci. Wanda ya tsab cikin tunani fi sabilillahi, kuma zuciyarsa ta tabbatar masa tana shaida masa cewar kai mutumin kirki ne, to wannan mutum ya cimma falalar rayuwa da wadatar zuci. Amma wanda ya bincika kansa ya tarar da kishi haka, tilas ya farka ya canza salon rayuwarsa. Irin wannan auna kai ba ƙaramar riba take kawa ba. Lallai fa ka tuna ba wanda ya san ka fiye da kai, kuma ba ka da abokin shawara fiye da kai. Ya rage naka ka farka ko ka ci gaba da bacci a gwalalan nadamar rayuwa da ƙasƙancin matsayi ta hanyar hasada. In wani abu ne ya ɗaure maka kai, nemi shawarar wanda ka san masoyi ne kuma ya san abin. Tashi ka taimaki kanka tun kana da lokaci. Farin tunani da aikata alherinsa sukan taimaki zuciya, su ƙara mata ƙwazo da zaton nasara a dukkanin fafutukar da za ta yi. Baƙin tunani ko da aikata sharrinsa suke lahanta zuciya, su hana ta zaton nasara, su kuma sa ta cikin fushi da nasarar wani. Lalle mutum ya faɗa kansa gaskiya, ya bar tunanin hasada, ya nemi nasa arzikin. Lalle ne mutum ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya taimaka masa kamar wane, Kuma fiye da wanan, idan shi mai sha'awar wanan ne. A cikin lokutan da mutum yake yin hasada, ba shakka irin waɗannan lokutan yana cikin masifu huɗu ko ma fiye da haka waɗanda ya sa kansa a ciki. Na ɗaya, yana cikin tuhuma Allah subhanahu wata'ala akan abin da ya hukunta wani. Dan me Allah ya bashi? Tuhuma Allah raina Allah ce, kuma ba ƙaramin ɓata ba ne. Wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu da wannan babban kafirci, amin. Nabi yana cikin mugun baƙin ciki da azabta kansa, domin ransa a ɓace yake cikin fushi da nasarar wani. Wannan ba ƙaramar cuta ba ce wadda za ta iya haifar da ciwon zuciya da halaka. Na uku, yana cikin asara, domin hasada tasa ba za ta canja komai ga wanda yake wa hasada ba. Wannan ba ƙaramin ɓata lokaci ba ne. Na huɗu, yana cikin matuƙar takaici, domin a daidai wannan lokacin wanda ake wa hasadar bai san ma ne masa ba, yana can cikin bushashar nasararsa da arzikinsa. Kuma Allah yakan dubi wannan hasadar ya ƙara nasarar da arzikin. Alabashi mai hasada ya mutu. Dama an ce hasada ga mai rabo taki. Hasada ba shakka ba ƙarama asara ba ce. A sauraron mu, a nan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari waɗannan nasihohi daga cikin littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa.